Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, fayiloli ko fayil da zai je gaban Allah, manyan fayilillika na shari'a guda uku ne da za su je gaban Allah. Cewa cikin waɗannan fayilillika guda uku, akwai fayil ɗin da Allah bai damu da shi ba sosai, shine fayil ɗin da bawa ya zalunci kansa tsakaninsa da mahalicci, ya saba wa mahalicci. Ya ce fayil na biyu, Allah ba zai taɓa barin duk wani abu da yake a cikinsa ba, sai an ƙalailaice shi, an yi shari'a, an yi judgment, an yi hukunci na laifukan da ke cikinsa. Cewa fayil na uku, Allah baya gafarta abin da ke cikinsa na laifi. Fayil ɗin da Allah baya gafarta abin da ke cikinsa na laifi idan aka je da shi, shine shirka da Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa Ubangiji yake duk wanda ke shirka da Allah ya mutu akan haka bai tuba ba, Allah ya haramta masa shiga aljanna. Ya ce makomarsa, matattararsa ita ce. Wanda Allah bai damu da shi sosai ba shine bawa da ya zalunci kansa, ma'ana tsakaninsa da Ubangiji a rayuwarsa, ƙila wata rana ya aje azumi bai yi ba, ko kuma ya yi sakaci da wata sallah. Ya ce wannan Allah yana gafara a kansa, yafiya shi ma in ya ga dama. Cewa in ya ga dama ga wanda ya ga dama, don kar ka yi ƙila ka zama baka zama cikin wanda Allah ya ga daman ba. Cewa ka yi ɗin, ka yi hakan, ka yi sakacin, kuma Allah bai ga daman yafiya ba, a ce a kai ka wuta ko ta shekara miliyan 2 ce. Ai ko a Goron Dutse aka shekara 20 an ci gabza, bare a jahannama, wal iyazu billah. Fayil ɗin da Allah baya ƙyale komai da ke cikinsa sai ya ƙalailaice ya yi hukunci, shine fayil ɗin da bayi suka zalunci junansu a junansu. Kai talaka ne ka zalunci talaka, ko mai hali ne ka zalunci talaka, ko mai mulki ne ka zalunci talaka, wannan sai Allah ya yi ƙisasi ba makawa. Allah baya yafe wannan. Idan muka duba wannan fayil, muka yi tsokaci da waɗannan maganganu da suka gabata, sai mu kalli wannan lokaci da irin wannan mulki da ake yi, mulki na kama karya, mulki na kunnen uwar wancan, sai mu ce ƙila ba mu sani ba ko mai girma shugaban ƙasa bai san halin da ƙasa take ciki ba ne, ko bai san halin da talaka yake ciki ba ne, ko kuma masu gaya masa ba su gaya masa gaskiya ba ne, bai san ya rayuwar 'yan Najeriya take a yau ba, ƙila ba shi da labari, mu ɗauka eh ba shi da labari, duk da wannan ba hujja ba ne. Cikin wannan mulki idan muka kalla, yau an wayi gari ɗan Najeriya ko talaka ko mai hali shi yake saya wa kansa magani da kansa idan ba shi da lafiya, shi ko iyalinsa ko ‘ya'yansa. Haka ɗan Najeriya shi ke saya wa kansa ruwan sha, ko yana da hali ko bai da hali, shi zai saya wa kansa ruwan sha da wanka da alwala da sauran rayuwa. Ba hannun gwamnati a nan. Sannan an wayi gari yau talaka da ma mai halin a Najeriya shi yake biyan kuɗin karatun ‘ya'yansa na makaranta da kansa. Makarantar nan naziri ce, ko firamare ce, ko sakandare ce, ko jami'a ce. Ka gama wani zalunci da aka yi a jami'a cewa gwamnatin tarayya ta daina ba da taimako ko agaji na karatun da 'ya'yan talakawa za su yi wato a jami'a, sai dai wanda yake so ya zo ga ƙa'idodi, in ya cika a bashi bashi, in ya gama karatun ya biya. Ka ji wannan irin tuka da warwara. Me yasa gwamnati ta daina ɗaukan nauyin karatun jami'a da 'ya'yan talakawa?
Wai tattalin arziki ya karye, ƙasa ba kuɗi, ba kuɗin ɗaukan karatu, amma akwai kuɗin biyan ba da bashi. Ba ka da kuɗin biyan bashi, amma kana da na kyauta kenan. Don haka abin da ya kamata na wajibi, haka duk duniya ake tafiyarwa, kowace ƙasa, kowace ƙasa, dukkan karatuttuka, nursery, firamare, sakandare, jami'a, gwamnatin wannan ƙasa ce ke ɗaukan nauyin 'yan ƙasa, sai dai ɗan ƙasar da yake da hali ya ga dama ya sa aljihunsa da kuɗinsa ya tafi ƙasar da yake so ya yi karatu, shi ma in ya ƙwanƙwasa ƙofar gwamnati ana ba shi taimako a kan wannan. An wayi gari yau talaka a Najeriya, ko ma ka ce kowa ba ma talaka ba, shi zai sama wa kansa wutar lantarki in yana da buƙata. Ta kowace hanya shi zai sama wa kansa wuta, ko yana da inji ya sai mai, ko ya sanya sola, ko ma dai ta ko'ina shi zai yi wa kansa wannan. An wayi gari kowa ma ɗan Najeriya, ko talaka ko mai hali, shi zai tanadar wa kansa abin hawa da kansa. Cikin gari ne tafiye-tafiye na yau da kullum, ko tafiya ce ta wajen gari, idan yana da abin hawa shi zai sai mai da tsada, ta yadda tsadar ta wuce hankali, ba lalle ba ne ya zama yana da kuɗin. Idan ba shi da abin hawa, shi zai biya abin hawa ai da waccan tsadar sakamakon tsadar kuɗin mai, ya je inda yake son ya je, ko wajen aiki ne, ko asibiti ne, ko gaisuwa, ko ma ina ne. Wannan musiba, musiba ce mai girma, tashin alƙiyama ce mai girma ga ɗan Najeriya, musamman in muka kalli babbar mafi girma ta abin da ya shafi rayuwa ta yau da kullum, ta social commodity, abubuwan masarufi na yau da kullum, kayan abinci sun zamanto a wannan rayuwa, sun zamanto tammatul kubra, sun zamanto babban bala'i, babban rayuwa ta matsala ta tashin hankali a ƙasa saboda.